Ya shigo suka zo suka yi ma addinin Musulunci illa ta hanyar turo wasu su zama wakilan su a ciki da sunan kuma wakilanmu ne. To yayin da 'yan Shi'a suke ta ƙoƙarin nuna cewa ƙarya ne, ba wani mutum Abdullahi bin Saba'i, ƙirƙirarre ne, wannan haƙiƙa ce ta fuskar isnadi ingantattu, ta fuskar riwaya a Shi'ance, ga waɗanda suka ce suna la'akari da isnadi ingantacce kenan, 'yan Shi'a usuliya. Tunda mun ce Shi'a ta kasu gida biyu, akwai usuliya, akwai akbariya. Su usuliya su ne wanda suke ƙoƙarin bin ƙa'ida ta hadisi ya inganta kamar yadda Ahlus Sunna suke yi. Akbariya kuma ba ruwansu, in dai an karɓo ba an ce Ahlul Baiti ne suka faɗa, to khalas, magana ta ƙare. Saboda ka based on wannan da aka kasu gida biyu, sai zamanto kuma mu'uzamin malaman Shi'a na farko almutaqaddimuna al-akhbariyuna ne, ba al-usuliyuna ba ne. To shine sai malam yake cewa ya qulu Muhammad bin Umar bin Abdul Aziz al-Kishi, wanda yake da Rijalul Kishi gashi nan a ƙasa, cewa rafidiyun, dan Shi'a ne, baƙin dan Shi'a, ya rasu hijira 340 ko 350. Lahu tarjamatun fil A'lam lizarkashi, yana da tarjama a cikin Al'amna Imam Zarkashi a mujalladi na 6, shafi na 311. Yace ahadu ulama Shi'a, ɗaya daga cikin malaman 'yan Shi'a, fil qarnin rabi'il hijri, ya rayu a ƙarni na huɗu, fi kitabihi, a cikin littafinsa, allazi sannafahu, wanda ya rubuta shi, ala tabaqati, akan tabaqa, bada'an bi ashabi Ali, sai fara da mutanen al-Imam Ali, wantiha'an, ya ƙare, bi ashabil Hasan al-Askari, da kuma sahabban al-Imam Hasan al-Askari. Wa qad dhakara Ibn Sab'i fi tabaqati al-ula, da ya tashi ambata cikin mutanen al-Imam Ali, sai ambata ce Abdullahi bin Saba'i yana daga cikin ɗabaƙa ta farko. Wa awrad, ya bijiro da, fi iddati riwayatin, riwayoyi masu yawa, bi asanidiha, da isnadodinta, an Ibn Saba'i, daga Abdullahi dan Saba'i, annahu da annabuwata, yayi da awar annabta. Kun san duk cikin yan biɗa ake samu wannan sharrin. Wani in ya riƙa ma daga nan sai ya wuce annabi, sai dai Allah. Kamar yadda gashi yanzu muna kallo yanzu, in ya riƙa ya riƙa, to sai ya fi ƙarfin annabi, sai dai Allah. Wa za'ama anna Aliyan huwa Allah, ya faɗi cewa kai sai da na Ali ma shine Allah. Hatta wa'annan in shi'an abin da ba su faɗa ba kawai shine ba su ce sai da na Ali Allah ba ne da baki, amma duk aikin da ka san Allah na yi, sun ce sai da na Ali yana yi. In ba haka ba, me ya kawo mutum zai mutu, maimakon ya yi ƙoƙarin ya cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun, sai ga mutum yana kiran ya Ali, ya Ali. To me zai ma? In tad'uhum la yasma'u du'aakum, in ka kira ma ba zai ji ba. Allah ya ce walau sami'u, a kaddara ma ya ji, mastajabu lakum, wala ba zai amsa ma ba. Da zai iya amsa maka shi ma da zai iya ture ma kansa wani abu. Ai da ya ture ma kansa kira kisa lokacin da Abdurrahman bin Muljam al-Khariji zai zo ya kashe shi. Da Imam Husaini ba a kashe shi ba. Saboda rashin sanin me zai faru ma shi yasa ya tashi ya tafi. To wannan saboda Allah, dan Allah ya nuna maka cewa shi din dai, shi Allah din shine dai Allah subhanahu wata'ala. Ka gani? Shi yasa zaka ga Allah madaukakin sarki yana cewa annabi minhum man yastami'una ilayka, akwai wanda za su zo su saurare ka kamar sun gane, amma ba su gane ba. Shi yasa Allah ya ce afa anta tahdil ummi walau kanu la yaqilu wa minhum man yanzuru ilayka afa anta tusmi'u summa walau kanu la yubsirun. Allah da ya ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Da ya ce wa yawma, wato inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbasu sa'atan min an-nahari yata'arafuna bainahum illa sa'atan min an-nahari yata'arafuna bainahum. Sai ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i Allahi wa ma kanu muhtadin. Sai ya ce wa imma nuriyannaka ba'da alladhina iduhum aw natawaffiyannaka fa ilaina marji'uhum thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alu. Sai ya ce wa likulli ummatin rasul, kowace al'umma Allah ya turo ta mata da manzo. Fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Suna cewa wa yaquluna mata, a yaushe ne, in kuntum sadiqin. Allah sai ya ce wa annabi qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
Ban mallakan maka yana ɗaya daga ciki ba sai abin da Allah ya ga dama in mallaka. To shine sai yake cewa wa anna aliyan istatabahu, sai na Ali ya nemi ya tuba, thumma ahraqahu, da bai tuba isa aka kona shi bin nari da wuta. Yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suke gudun ka faɗa musu. Idan ka ce ɗaya daga ciki, manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa wuta ba wanda ke azaba da ita sai Allah. Haka ne? To ba wannan ba, yana cikin abin da muka faɗa musu, muka ce wannan abin da sai na Ali, tun da annabi ya hana kar a ƙona wani da wuta, da mutanen da ya tabbata cikin Usulul Kafi da wasu littattafai an kama su da harkar luwaɗi, sai da na Ali sa aka ƙona su. Ba suka ba ne ga sai da na Ali, wannan kuskure ne. Kun san wannan ta kai ga hatta abin da yake kuskure, dan kakka faɗa su makala maka cewa nasibi maƙiyin Ahlul Baiti ne, ba iya faɗa. To yana daga cikin abin da kai masa ilzami cewa gashi annabi ya ce wuta ba wanda ke yin azaba da ita sai Allah, gashi kuma mutanen Abdullahi bin Saba'i da sauran wasu mutane da suka yi laifuffuka sai na Ali ya sa an babbaka su. Yaya za a yi? An fahimta yi? Thumma qala al-Kishi ba'da zalika, sannan sai Kishi ya faɗa bayan haka, wa zakara ba'du ahli ilmi, su wasu ma'abuta ilimi sun ambaci cewa anna Abdullahi bin Saba'i, shi Abdullahi bin Saba'i ɗin nan kana yahudiyan, ba yahude ne, fa aslama, sai ya musulunta, wa wala aliyan, sai zo ijibinci Sayyidina Ali. Thumma dakara nahwa ma dakarahu al-Qummi, sannan ya ambaci kwatankwacin abin da Qummi ya faɗa wa Nawbakhti da al-Imam Hasan an-Nawbakhti. Wannan ya zo cikin Ikhtiyaru Ma'rifatur Rijali al-Ma'ruf bir Rijal al-Kishi na Tusi a shafi na 106 kuma shafi na 107. Kaga wa'annan littattafan Shi'a ne. Wa zakarahu Tusi, Tusi ya ambace shi, wa huwa min ulama'i Shi'a, shi ma yana daga cikin malaman Shi'a, fil qarn al-khamis al-hijri, a ƙarni na biyar, fi tabaqatir rijali, a cikin ɗabaƙa na mazaje, alladhina ra'aw wa rawaw, wa'inda suka ruwaito an Ali bin Abi Talib, fa qala, ike ta Abdullahi bin Saba'i, Abdullahi dan Saba'i, alladhi raja'a ila al-kufri, wanda ya koma zuwa ga kafirci bayan yayi da'awar ya musulunta, wa azhara guluwa, sannan bayyanar da guluwi, wuce gona da iri ƙarara akan Ahlul Baiti. Wannan ya zo cikin wato na biyun can da ya ce Rafidin ɗan Shi'a ne, da ya ce a ƙarni na huɗu ya rasu, hijira 460. Lahu tarjamatun fi Lisanil Mizan, a cikin Lisanul Mizan na ainihin wato al-Imam Zahabi yana da tarjamarsa a mujalladi na biyar, shafi na 135. Sannan na huɗu, na uku, Rijalut Tusi a shafi na 51. To shine sai malam ice hada ma nassa alaihi ulama'ur Rafida, wannan shine abin da malaman in Shi'a suka tabbatar, almutaqaddimuna, waɗanda suke magabatansu, fa innahum athbatu, domin su tabbatar da wujud ibn Saba'i al-Yahudi, cewa lallai fa an yi wani mutum sunansa Abdullahi bin Saba'i ba Yahudi. Shi yasa na faɗa muku har duniya ta tashi, in ko ga an yi faɗa da ɗan Shi'a da ba Yahudi, to sai dai faɗan wasan kwaikwayo wanda za a shirya. Wallahi tallahi, Yahudawa na daga cikin makami na ɓoye da suke amfani da shi wajen faɗa da musulunci akwai Shi'a. Ai na faɗa muku satin da ya wuce shaga Ibrahim Haniya, shugaban Hezbollahi, wannan kai Hamas, eh muka ce yau da Saudiya ya je Makka ko Madina ko Riyad ko Jidda, aka ce an kashe shi a can, da duniyar ahli sunna sun shiga uku. Amma yau shugaban Hamas ɗin da Iran ta ce tana ba su gudunmawa, aka rasa inda za a kashe shi sai a Tehran, babban birnin Iran. Saboda ɗan Shi'a bai da kunya, bai da mutunci, kuma ya fito ya ce wai addini yake. To mutumin da za ku taimakawa sai kuka gayyace shi ƙasar ku sai aka kashe shi, to yana kuma amincin yake? Eh, me ya rage? To yadda kaga sun ma Isma'ila Haniya irin wannan yaudarar fa, haka suka dinga wa 'ya'yan manzan Allah ba. Sai mutum yana nan sai a ce ya zo an naɗa shi shugaba, ya taso a turo maka wasiƙu na ƙarya, za mu karanta za ku gani. Sai ka taso ka taho, sai mutanen da aka gayyato ka suka zo suka aika maka, kuma a yi amfani da su kuma a kashe ka. Haka suke, haka suke. To shine sai yake cewa wa nassu, sun tabbatar, ala annahu, Akan cewa shi Abdullahi bin Sabi awwalu man ahdatha alqawla, shine farkon wanda ifarar da zance bi fardiyati imamati Ali bil wasiya, cewa da wajibcin cewa imamancin Sayyidina Ali wasiya ne. Na rantsi da tsarkin mulkin sarkin da ya zama sababbin shi, wannan wasiyar da yan shi ake da awa, billahi lazi ƙarya ne, babu ita. Shi yasa sun kasa tabbatar da ita da nassi qat'iyyu subut qat'iyyu dilala. Duk abin da za su kawo maka make make ne, ba wani dalili a kan shi. Wa annahu, shi Abdullahi bin Sabi, awwalu man ta'ana, shine farkon wanda ifara suka fil khulafa'i, akan khalifofi Abubakar, Umar, Usman, was sahaba, da raguwan sahabbai. Wa azhar al bara'a, shi ifara bayyanar da cewa ai fito na fito minhum, daga wa'annan. Izan ashe fala ibarata, ba a lura bima yuraddiduhu al mutaakhiruna, ga abin da masu kai komo daga cikin malaman shi a wa'inda suka zo da baya suke kai komo akan shi, min kuttabir rafdi, daga cikin marubuta 'yan shi'a, wa immatihim, da kuma shugabansu. Da haka in wani ɗan shi'a ya zo daga baya yana ta ƙoƙarin Musa maka cewa ai ƙarya ne, ba wani mutum Abdullahi bin Saba'i, sai ka ce a ina, ai magabatan ka sun riga su sun gama aiki don sun tabbatar akwai shi. Kai kuma yanzu abin da kaga zai baka matsala ne kake ƙoƙarin korewa. Kuma ku tsaya da kyau ku gani, za ku ga akwai kamanceceniya da yawa tsakanin alaƙa tsakanin aƙidun Yahudu da 'yan shi'a. Na kawo a wata abin nan da na yi cewa hatta jana'iza idan ɗan shi'a izo, kuma in Allah ya da zan samu munasaba wataƙila a cikin muhajarorin da za mu a wani guri, wannan zai zamanto muhajara ce mai zaman kanta daga littattafansu. Idan kana ahli sunna ɗan shi'a, in ka mutu, to fa in ya zo kan gawarka, kakka ɗauka addu'a yake maka Allah ya ji kanka fa. Addu'a yake yi Allah ya ƙara ma bala'i, Allah ya cika kabarinka da macizai da kunamu, Allah ya babbaka ka da wuta. Billahi lazi abin da ke rubuta a littattafan su kenan. Yawa, yanzu salloli guda nawa muke da shi a wuni? Ba biyar ba? Sallar jana'iza a mazhabar Malikiya kabbara nawa ake yi? Hudu ko? To sun ce dama duk wanda kaga an mai wannan sallar munafiki ne. Saboda haka dan shi'a ya je, in sallar jana'iza ce irin tasu ta ɗan shi'a, zai kabbara biyar. In ya zo ya tsaya kanka ya maka kabbara guda huɗu, dama kai a gurin shi munafiki ne, shi yasa kabbara huɗu zai ma. Haka abin yake. A gani? Da kuma halalud dam, cewa gurin su kai jinin su ya halatta, yadda Yahudawa suke da aƙida cewa duk wanda ya suka ci kuɗin shi, in dai ba Yahude ba ne, sun ci kuɗin banza. To sannan wa man wafaqahum, da waɗanda suka dace da su, min gairihim, da wani su, min maqalatin, na maganganu, yuhawiluna biha, suna ƙoƙari da waɗannan maganganun, nafiya, kore, wujudi hadhihi shakhsiyyati yahudiyya, kasancewan samun wannan shakhsiyya ta wannan mutumin Yahudi. Fa yata'anuna, sai su suka, fi jami'in riwayat tarihiyya, a dukkan ruwayoyi na tarihi, allati naqalaha ulama'us sunna, ahli sunnati, wanda malaman ahli sunna suka naƙalta, wa a'immatar rabdi, da shugabannin malaman shi'a, almutaqaddimuna, waɗanda suka gabata. Ina so ku fahimci maganan shi Abdullahi bin Saba'i a wa'incan ƙurun ɗin, ittifaqi ne tsakanin malaman shi'a da sunna cewa an yi wani mutum Abdullahi bin Saba'i. Da haka 'yan baya da suka zo daga baya, 'yan shi'a da wasu daga cikin wanda suke so su wawantar da hankulan mutane, su yi ƙoƙarin da ruwayoyin shi'a da na sunnan duk su ƙaryata don kore wannan mutumin Abdullahi bin Saba'i. Idan ka kore wannan, ka ce ba zai yiwu ba, ai Qur'ani ya tabbatar maka da cewa zai yi Yahudawa su yi haka. Tun wahayi na sauka Allah ya ce wa qalat ta'ifatun min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu. Sai ce a zo a shiga addinin musulunci da safa da yamma a fita. Haka suke yi. To shine sai malam yake cewa yuriduna bidhalika, suna nufi da wannan tabari'ata su kuɓutar da mazhabihim, mazhabarsu, min danasil mu'tamarat yahudiyya, daga dattin da aka ce suna da alaka da haɗin kai da mitin na sirri da Yahudawa. Wannan shi suke ƙoƙarin korewa. Kuma ku je, duk wanda yake tunanin wai zai haɗa kai da ɗan shi'a yi wani abu na addini, a to wannan yana nuna maka cewa baka san waye in shi'a ba. Kusan barin faɗa maka, dukkan ɗawa'ifu wallahi kuna iya haɗuwa da su ku yi wani abu na addini wanda ya haɗa ku a rabu lafiya. Amma wallahi ɗan shi'a da ya shigo cikin ku, shi Kawai tunanin zai ja wasu gefe ya cusa musu guba shi'anci. Shine kawai abin da ke gabansa. In baka san wannan baka sani. Yau shi yasa mu in ba wani abu na ƙasa ba, a shi kuma abu na ƙasa, to wannan kowa ma muna iya haɗuwa da shi, ka gani? Amma na addini kan a ai kana kiran mu zan ce to ai ban ga ta yadda za a haɗu ba, tunda ai tun a usul na addini tsakanin mu da su sun yi nan mun yi nan, to ta ina za a haɗu? Ka ce wai ka kira mu taron addini da su, bai yiwa. Shi yasa ko da wasa ba wanda ya taɓa gwadawa ya ce wai ga wani taro yana da alaƙa da addini ga 'yan shi a wai zai kira ni, to in yi mai a gurin me za a yi? Sai dai muƙabala, malam Shaibu, sai dai a buga muƙabala. Wa min garibi, daga cikin mafi ban mamakin ma zakarhu ash-Shahrastani, abin da Shaharastani ya ambata an Ibn Saba'i, daga Ibn Saba'i, qawluhu, maganar sa da ya ce inna awwala ko innahu awwalu, shine farkon man azhara al-qawla, wanda ya bayyanar da zance. Ko wa min garibi ma zakarahu Shaharastani an Ibn Saba'i qawluhu innahu awwalu, shine farkon man azhara al-qawla, wanda ya bayyanar da zance bin nassi, da tabbatar da cewa bi imamati Ali, cewa imamanci sai da na Ali nassi ne daga gurin Allah, Allah ne ya naɗa shi. Wa minhu in shababat asnaful gulati, to duk wani guluyi da kaga ya bullo cikin addinin Shi'a daga wannan mutumin Abdullahi bin Saba ya fara. Wannan yana cikin Almilal wan Nihal a mujalladi na 1, shafi na 146. Ma'a annahu, tare da cewa shi Saharastanin nan fa, lamma arrafa tashayyu'a, yayin da ya ta'arifin shi'anci wa Shi'a da kuma Shi'a, nassa ya tabbatar da cewa ala annahumul qa'iluna, su ne dai waɗanda suke faɗa bi imamati Ali, da imamancin Sayyidina Ali, wa khilafatihi, da khilafancinsa, nassan wa wasiyatan, sun ce nassi ne kuma wasiya annabi yayi. Mushiran, yana mai nuni annan nassa wal wasiya, nassi da wasiya, kanat min rasulillahi, ta kasance wai daga annabi ne. Wannan maganan nassi da wasiya ƙarya suke yi, dan maganan aikin Sayyidina Ali a ƙarshen rayuwarsa ta ƙaryata haka. Da Abdurrahman bin Muljam al-Khariji isoke shi, da aka ce masa ala Tusi, ba za ka yi wasiya ba, cewa ma ausa rasulullahi fa usi, ai annabi bai yi wasiya ba, ballanta na ni in yi haka. Sai na Ali ya faɗa lahazarsa ta ƙarshe zai mutu, sai ya ce amma idan Allah yana nufin al'umma da alheri, sai ya tara su akan mafi alherinsu, kamar yadda ya tara al'umma akan mafi alherinta bayan annabinta shine Abubakar. Wa huna yuhaddidu anna ibn Saba'i, nan ne yake iyakanta cewa lalle Abdullahi dan Saba'i huwa awwalu man qala, shine farkon wanda ya fara magana bin nassi wal wasiya, da nassi da wasiya. Wa fi hada takhlitun wadihun, a cikin wannan akwai ya matsawa a bayyane, wa adamu tahqiqin, da kuma rashin tabbatar da abubuwa yadda suke da shi Shaharastani, wattiba'un lil hawa, da bin son zuciya. Wal iyadu billahi, Allah ka tsare mu da bin son zuciya. Wa kama zakara al mu'arrikhuna, kama yadda malaman tarihi suka ambata, min ahli sunnati, daga cikin ahli sunna, Ibn Saba'in, faqad zakarahu aidan ulama'ul quru ulama'ul firaqi wal maqalati, malaman da suke magana akan ƙungiyoyi sun faɗa fi kutubihim, a littattafansu, musannafatihim, da abin da suka sannafa. Wa yakadu yattafiqul jami'u, gabaki ɗaya sun kusan su haɗu, ala annahu kana yahudiyan, cewa wannan mutumin Abdullahi bin Saba'i ba Yahudi ne. Wa annahu awwal man azhara al, shine farkon wanda ya fara bayyanar da zance bil wasiyyati, da wasiya, war raja'a wal bara'a, da kuma raja'a, wata aƙida da suke da ita cewa za a yi wani ƙaramin tashin alƙiyama. Don haka sun ce duk shahidan nan da aka kashe a Zaria ko shaƙiyan nan wadda za su dawo. Ina da muryar a nan gurin wanda Zakzaky ke wannan magana cewa su sun yi imani da raja'a, suna kawo ayoyi su ta kafa hujja da su. Yanzu ba maganan aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha ba, ya mutu Allah ya tayar da shi ba? Eh, kaga wannan hadisa ce ta faru kafin annabi, da annabi ya zo Allah ya bashi labari ga abin da ya faru. Kai kuma ba wanda ya maka wahayi cewa wane nan gaba in ya mutu zai dawo. Allah ya ce wa haramun ala qaryatin ahlakana annahum ilayna la yurja'un. Ba zai taɓa yiwa ba, duk al'ummar da muka riga muka hallaka ta, ta mutu ta tafi, ba za ta dawo ba. In ka ce wane zai dawo, ta yana buƙatar nasi. Yanzu Annabi Isa da aka ce zai dawo, ai annabi ne ce zai dawo ko?
Sannan ai ba mutuwa yayi ba, ɗaukar shi sama aka yi aka ce me. To kuma da ma mutuwan yayi, in annabi ne ya faɗa nassi ya ce zai dawo, lamun imani zai dawo. Sai ya zama ya zama taksisi ne akan nassin da aka ce ba zai dawo ba. To amma fa ba fa Annabi Isa ba, duk a imma na Ahlul Bait haddasa Sayyidina Ali ba su ba, hadda wa'annan duk da suka mutu a Zaria duk za su dawo. Raja'a yawwa, haka suka faɗa, duk za su da wal bara'a da cewa ba ruwansu da sahabban Annabi. Ya ƙula Shekul Islam ibn Taimiyya, Ibn Taimiyya yana faɗa a cikin Minhajus Sunna a mujalladi na 8 shafi na 479, yana cewa Abdullahi bin Saba'i shekul Rafida, Abdullahi dan Saba'i shine shehun malami na 'yan Shi'a. Lamma azhara al-islama, yayin da ya bayyana musulunci, arada an yufsida al-islama, ya so ya ɓata musulunci ne bi makrihi, da makirtin so khubsihi, da dattin da yake da shi, kama fa'ala Bulus bidinin Nasara, kamar yadda Bulus yawa addinin Kiristoci. Ba duk da mafarkai da manamat aka fito aka lalata addinin Kirista ba, har sai da ta kai kwanan nan na ga wani Kirista yana cewa ko an ce musu arna shi bai ga laifi ba, su suke janyowa a ce musu arna. To ta kai ga fa yanzu mace za ta zo coci fa, fasto ya sa ta ta cire daga ita sai pant ya rungume ta. Ko mace za ta zo coci ga kyamara ana kallon ta, fasto ya sa ta cire ɗan pant ɗinta ta miƙo mai, duniya na kallon shi ba, kuma an ce wannan addini ne. Saboda haka duk wanda ya ɗebi girkinsa ya ƙoshi sai ce an mai wahayi. Eh, ba haka suke yi ba? Ba shi yasa muke ta rigima da waɗannan 'yan ɗariƙun ba, in ban da mun tashi tsaye haka suke so su mai mana da addini. Duk wanda ya ɗibi girki ya ƙoshi kawai sai ce sun haɗu da ma'aiki ya faɗa. Eh, hadisin da malamai suka yi aiki suka bi ta fuskar ilimi, al-Imam al-Bukhari littafin sana al-Jami'u shekara 16 ya tashi ya yi tafiya kusan kilomita ta 20,000 a ƙasa saboda ya hadisin Annabi hidima tun daga ƙasar su Khurasan. Wannan dalilin ya sa al-Imam al-Bukhari har ya bar duniya ko aure bai samu dama ya ba. Hadisan da suka bi ta hanyar ilimi suka ce ya inganta, kawai wani ɗan iskan gari yanzu sai kawai ya ce ai sun haɗu da ma'aiki ya faɗa mai ya ce hadisin bai inganta ba. Hadisan da suka bi ta fuskar ilimi suka ce bai inganta ba, wani kawai sai ya ce wai ɗazun nan ma'aiki ya zo sun haɗu, ma'aiki ya ce mai wai hadisin bai, wai hadisin ya inganta. Wanda ilimi ya tabbatar bai inganta ba sai wani ya ce maka sun haɗu da Annabi ya ce mai ya inganta. Wanda ilimi ya tabbatar ya inganta sai ya ce maka an haɗu da Annabi ya ce masa bai inganta ba. To dan Allah ya za a yi addini ba zai rushe ba? Kuma mai amfanin ilimin hadisi? Yanzu nan wani sai ya ce maka yau ɗin nan da daddaren nan, yau daren me, ba daren Talata ba, sai ce maka a yau ɗin nan a wani guri Annabi zai yi karatu. Saboda haka shi wannan karatun ana samun sa ne ta hanyar kashfi da zauki. Saboda haka in karatun da zaka buɗe littafi ka buɗe tafsiri sun ce tsofaffin karatu ne. Nan fa wani shehi ke faɗa wannan fa, shehin nan yana nan Sabon Garin nan fa tamu ta Kaduna fa, a nan garin yake wannan magana fa. Saboda haka in an zo ana wata magana kai baka san dalilin ne yasa ake wata magana ba, sai ka zo kana ta magana. Eh, to yadda kaga Bulus ya yi wa addinin Kiristoci an lalata shi, wannan shi yasa kalma ta addinu a Ƙur'ani ba ta taɓa zuwa musanna ba ko jam'i, mufrada take zuwa. Walam tarid kalimatu ad-dini fil Qur'ani la musannatan wala jam'a wala majmu'a. Saboda mai wa innama ad-dinu wahidun min ladun Nuhin ila an kutima bi Muhammadin. Shi yasa kalmar addini mufrada take zuwa Qur'ani, dan Allah ya nuna maka cewa addini ƙwaya ɗaya ne tun daga annabi Nuhu har zuwa ga annabin ƙarshe. To sun zo sun lalata addini daga mafarki da kwashe-kwashe da wa'annan. Saboda haka mu ne muka zama musu ‘yan buɗin bakin addini. Yawa na ciki baka isa ka fitar da shi ba, kuma wallahi muna kallon ka ba za ka shigo da abin da ba na cikin addini ba ka ce na addini ne mu ƙyale ka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yawa to haka suke. Azharal guluwa, wanda ya bayyanar da guluwi fi Aliyin akan Ali, wan nassa alaihi, da kuma nassanta cewa wai shine Annabi ya wasiya, liyatamakkana bidhalika, dan isamu dama da wannan, min agaradihi, dangane da manufofinsa. Wa khabaruhu, labarinsa inda Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce ma'arufin sananne ne.
Wa qad zakarahu ghayru wahidin min al-ulama'i, ba mutum ɗaya ba daga cikin malamai sun ambaci Abdullahi ibn Saba'i. Haka za zahara Ibn Saba'i al-Yahudi, haka Ibn Saba'i wannan ba Yahudin ibayyana al-haqidu, wanda ya ƙudirce ƙiyayya a zuciyarsa bainal muslimina, tsakanin musulmi. Wa azhara, ibayyanar da maqalatihi, maganganunsa alfasida, wacce take ɓatacciya, allati tu'tabar, wacce ake lura da ita, albazaratul ula, ita ce shuka ta farko, litashayyu'ir rafidi, dan sukan shi'anci al-istilahi na istilahi. Ku fahimci, kafin wannan lokacin in ka ji ana maganan 'yan shi'a, to ana maganan shi'a da ma'anarta ta luga. Shi yasa a lokacin ana iya cewa shi'atu Ali, a ce shi'atu Muawiya, da ma'anan masu goyon bayan Sayyidina Ali, da ma'anan masu goyon bayan wa? Muawiya. Shi'a ce da ma'anar luga. Shi yasa dole sai ka yi la'akari da maratibu na maganar abin da ya shafi shi'anci. Amma daga shigowan Abdullahi bin Saba'i, to sai kuma maganar shi'a sai ya ɗauki wani mataki daga ma'anarta ta luga zuwa ga wata ma'ana ta istilahi, tana da wata ma'ana. Sai yake cewa alladhi taqaddam, wanda ya gabata, ta'arifuhu, ta'arifinsa, wa tafsiruhu, da bayaninsa daki daki. Wa kana shi'atu alladhina amanu, yan shi'a waɗanda suka yi imani, bi afkarihi, da tunaninsa, min almunafiqina almal'umin, suna daga cikin munafikai tsinannu, ala lisanin rasulullahi, ta harshen manzon Allah. Wa amilu, suka yi aiki, jami'an, gabaki dai, ala tafriqi kalimatul muslimina, akan raba kalmar musulmi, wa wuhidatihim, da kuma haɗin kansu. Kuma dama yana daga cikin abin da Yahudu suke son yi wannan fatin da sanda wahayi ke sauka, ba su buƙatar duk inda al'umma take kansu ya haɗu, ba su buƙata sai an rarraba su, haka suke yi. To yana daga ciki wayannan aƙidu da 'yan shi'a suka je suka kwaso. Ta ina haɗin kai zai yi tsakaninsu da musulmi? Ta ina? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Eh, sha'anul munafiqina, sha'anin munafiqai, almu'anidina, kangararru, منذ ayyamil islam, tun kwanakin musulunci, al'ula, na farko, fi ahadi rasulillahi, a zamanin manzon Allah, alladhina kanu harban, wanda suka kasance su ne suke yaƙi, alal wuhdati, akan haɗuwar kan musulmai, wal ulfa, da ainihin wato haɗuwarsu, allati haqqaqaha rasulullahi, wanda manzon Allah ya tabbatar da ita a matsayin al-ikha'i, yan uwantaka, wal mawaddati, da kuma soyayya, bayna ashabi, tsakanin sahabbansa. Yanzu ku duba ku gani, idan ba dan mutum yana karantawa a Qur'ani ba da ingantattun hadisai, idan an ce maka in ka kalli irin waƙe mu yanzu, irin wannan majmu'a ta wanzu a doron ƙasa, za ka ce ƙarya ne, ba zai yi ba. Kuma ya yi. Farkon abin da annabi ya fara yi shine ƙoƙarin sanya ‘yan uwantaka da soyayya mai ƙarfi tsakanin ‘yan uwa musulmi tun daga Makka kafin a tafi Madina. Da aka tafi Madina, sai ya ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin muhajir dawa da ansar. Sai ya zamanto idan mutum fa ya hijira daga wani gari ita so izo Madina, ba fa zuwa kawai yake ya zaɓi inda ya mai ya zauna ba, a'a, saboda yadda suke ƙaunar wanda ya taho daga wani guri dan Allah, yana shigowa gari zaka ga ana ja in ja. Wannan yana shi zai karɓe shi a matsayin baƙo, wannan yana shi zai karɓa, wannan yana shi zai karɓa. Daga ƙarshe idan masu jayayya suka ya, sai a ce to a yi ƙuri'a, wanda ya ci shi zai ɗauki nauyin baƙo ya tafi da shi. Wanda wannan yasa Allah ya buga musu su tamce wallazina tabawwa uddara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Kaga suna son mutumin da ya hijira ya taso daga wani guri. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, sannan wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim. Suna fifita dan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya, ko da su suna da ita sun haƙura. Sabanin mu yanzu, duk rigimar mu, wani ya samu, wani bai samu ba. Daka su a wancan lokacin a baya zaka ga ana rige-rige a masallaci, waye zai fara zama sahun gaba. Mu kuma yanzu kaga ana rige-rige, to watakila shinkafa za ka raba. Eh, ba haka ba ne? Saboda haka da suka ɗauki duniya suka sata a baya, addini a gaba, sai suka zauna lafiya. Mu kuma da muka ɗauki addini muka sashi a baya, muka sa duniya a gaba, sai muka samu matsala. Kuma wallahi za a yi ta samun matsala sai ran da aka gane wannan karatun aka dawo. Wadakan wanda suke zargin malamai, ku daina zargin malamai. Ka je ka ga wani da jahilci. A To yanzu an zo ana karatun nan, mu ne za mu janyo mutum mu ce dole sai ya zo ya zauna karatu? Eh? Sai mutum ya ƙi zuwa. Kuma da wasa'il ɗin da in bai zo ba zai bi ya saurara. An zo ana ango su yaƙi, an sa a intanet, an tura a gurbinsu yaƙi, to ya za ka yi da shi? In ya zauna da jahilci, laifinka ne ko laifin shi? Laifin shi ne, ba laifinka ba ne. Wani karatun ma ka biyo unguwarsu kasa don ya zo ya saurari karatun, ya ƙi saurara, ya za ka yi da shi? Shi yasa sai al'amura suka rikice wa mutane yanzu. Kowa yanzu an ruɗe, har an koma ma ana tunanin kawai kamar ba wani abu da ya kamata a bautawa a duniya sai abinci. Saboda ka dinna ka haɗu da mutum, man rabbuka zai ce abinci, man nabiyuka abinci, wa ma dinuka abinci, wa ma ilmuka zai ce abinci. Shi kawai yanzu abin da aka koma kenan. Ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Haka muka koma. Daga ci sai sha sai jima'i, shi kaɗai ne abin da ke gaban mu yanzu. In ban da wannan, shi kenan sai da hadi. Na nan a wani guri an zo ana maganan a haɗa sallah. So hadari ya taso, sai na ce a haɗa sallah. Sai kai wani fa ya kalle ni, sai waya za a yi? Na ce kai yanzu in ba dan baka da kunya ba, ina magana kai yanzu kana magana. Na ce na tabbatar da ba wai ka karanta ba, wallahi ko littafi ɗaya baka taɓa zauna wani malami ya sauƙi akan matsalar haɗa sallah ka saurara ba. Na ce amma saboda baka da kunya ina maganan a haɗa sallah kai kana magana. Shi yasa unguwan mu na faɗa, mun yi darasi ina ganin guda shida, shida ne ko, akan haɗa sallah. Na ce duk wanda muka yi karatun bai nan bai zo ba, in ka ga zan haɗa sallah kakka mun magana, ba abin da ya dame ka. Kuma in na ga dama wata rana in ana ruwa za mu haɗa azahar da la'asar ƙwarai, don ba magariba da isha'i kawai ake haɗawa. In ana ruwa zan zo in ce a haɗa azahar a haɗa la'asar, kowa ya gida. Yauwa, in a haɗa magariba dawa kuma sannan haɗa sallah a gurinmu ba sai ana ruwa ba, ko sanyi ake yi, in na ga dama zan ce a haɗa azahar da la'asar kowa ya watse, in ce a haɗa magariba da isha'i kowa ya watse. In mun yi karatu baka zo ka zauna baka da ikon yi min magana. Kala shikenan kawai, don ba dalilin mutane su dinga wahal da kai. Sanda kake tattauna matsala ta ilimi kusan kuma kun san muna yin haka. Duk sanda wani abu ita so sabo, za mu ga to wani littafi ne ke da alaƙa da matsalar nan, bari mu ɗauko shi mu sa mu karantar da mutane. Ko kun sani a unguwar da za a zo a sa karatun littafin nan, sai ka ga kaso 95 na mutanen unguwar sanda kake karatun ba za su zo ba. To shi yasa kun ga abin da ya faru wancan satin, mun zo muna tattauna matsala, wani yana gefe. Na tambaye shi na ce in muna karatu kana zuwa ne? Sai ce bai zuwa. Na ce to kakka sake min magana, dan kuma na ce na rantse da Allah ba dalilin da zai sa kai kana da shekaru baka mutunta abin da ni nake karantarwa ba na ilimi, ka in mutunta shekarunka. Ai abu biyu ne annabi ya ce, inna min ijlalillah, yana daga cikin girmama Allah akwai ikrami bi shaybatul muslim ko? To kafin shi shine girmama ma'abucin wanda yake da alaka da littafin Allah. To kai mu zo muna karatu ba ka zama ha kawai sai ka zo kai ka nuna mun wai saboda ka riga ni zuwa duniya. To da ka riga ni zuwa duniya laifi na ne? Eh, baka mutunta abin da nake karantarwa na ilimi kuma kai kana so in mutunta ka? To wannan ka'ida ce. Kuma duk inda ka san ina karatu, in dai baka zama ka ga na ɗauko wata matsala baka santa ba, ishuru kan ma ka mun magana. Amma waɗanda suke huduri na sani su suna da damar su yi magana don sun san inda muka fito da inda muke da ina za a tafi. Amma ka kawai ba muna karatu ba zama kake ba, ka zo kawai ka tari matsala a sama kuma ka ce kana so sai ka mun hujumi a kanta, wala bai yiwa. Fada ka mu a gurin mu can haka abin yake. Fada ka ko da cikin August ɗin nan, in dai ni nake nan a zahar tai ana ruwa, zan ce to a tashi haɗa sallah. Shikenan khalas. In kana da magana wannan ya rage naka ne, kai ta shafa ni ba ta shafan ba. So duk wanda muka yi karatun da su, su ba su da iskari akan wannan. Dan mun karanta dalilan wanda suka ce a yi da wanda suka ce kar a yi, sannan kuma menene kauli rajihi, duk mun karanta da ku. Saboda wanda ke so bai saurara ba ya koma kan shafin mu, karatun yana nan ba yawa, darasi shida ne kawai. In ka samu lokaci awa 6 ka gama sauraron karatun. Eh, kala shikenan kawai. To shine sai ike cewa A wahawalu sun yi ƙoƙari jahadahum iya ƙoƙarin su al'iqa'a, wato bainal muhajirin wal ansar, wajen aukar da fitina tsakanin muhajir da ansar, wa ish'ala narul fitnati, da kuma kunna wutar fitina, mata wajadu ila zalika sabila, duk lokacin da suka samu dama zuwa ga wannan. Walakin Allah ta'ala, sai dai Allah madaukakin sarki, kana yaruddu, yakan mayar da kai da makirtin su fi nuhurim, a cikin kiraran wannan tsakanin muhajir da ansar. Tunda ban ba ku manta ba karatun da muka dan fude wancan satin, Shasu bin Qaisin abu Yahudi ne. Rigimar da ta faru tsakanin muhajir da Ausu da Khazraj, ai da izo wucewa iga kansu ya haɗu, shi ya turo wani matashi ya sa ya dinga waƙa yana tuna musu abin da ya wuce a jahiliya na rigima da suka yi tsakaninsu. Daga nan wutar fitina ta sake kunnuwa har sai da annabi ya ji labari, ya taso ya zo ya kashe fitinar. Wanda a wannan siyakin ne Allah ya saukar da ayoyin ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum, har zuwa inda Allah ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu. Wa fadlillahi ta'ala, da falalan Allah wahdahu shi kadai, summa bi hilmin rasul, sannan da haƙurin annabi da juriyar da yake da ita, wa hikimatihi, da kuma hikimar da annabi yake da ita, wa samahatihi, da sauƙinsa, wa bi quwwati imanin sahaba, saboda ƙarfin imanin da sahabbai suke da shi, matan nifaqu, munafunci imutu, wa khamadat naruhu, wutarsa ta bice, wa fitnatuhu fi tilkal ayyami, da fitinarsa a wa'incan kwanakin. Fasaba'iyyatu, wa'annan yan shi'a wa'anda suke da alaka da Abdullahi bin Sabai a farko, imtidadul ula'ika, wato ƙarfafa ne da ci gaban wa'ancan almunafiqina, munafiqan alladhina asarun nabi, wa'anda suka yi zamani da annabi. Shi yasa muka ce muku hatta zagin sahabbai ai munafikan ne suka fara. Allah ya ce wa idza qila lahum aminu kama, in an ce ku zo ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu, sai su ce anu'minu kama. Su suka fara ce wa sahabbai wawaye, su suka fara ce musu al'azallu, la in yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu. Su suka fara. Saboda haka duk wanda ka gan shi da aqidar zagin sahabbai, to jika ne, jikan wayancan munafikan ne. Daga can ne jikan su munafikan Madina wanda Abdullahi bin Saba'i ya gaje su, to daga nan shi ma ido sana haka abin yake. Wa asaru, suka yi zamani da Ababakarin Siddiq fi hurubin ridda, a wajen yaƙin yan ridda, allati akhmada Allah ta'ala, wanda Allah ibice fiha a cikin ta alfitnata wal asabiyya, fitina da kuma yaƙi akan abin da ya shafi kabilanci. Wa azhara ahlal haqqi, sannan Allah ya taimaki ma'abuta gaskiya, wa nasarahum, ibasu gudunmawa, ala a'dahim, akan maƙiyansu. Wa qad istamarru, sun ci gaba, fi khafa'ihim, wajen ɓuyarsu, ta hata balami, ƙarƙashin duhu, yantaziruna al-fursata, suna jiran dama, linaili min al-islam wa ahli, dan su samu damar cutar da musulunci da ma'abuta musulunci. Wa sha Allahu ta'ala, Allah ya ga dama, an yanakuna lahum ash-shawkatu, ya zamanto suna da wata ƙarfi, fi awakhir ayyami Usman, a zamanin shugabanci Sayyidina Usman. Wa amkanahum Allah ta'ala, Allah ya ba su dama, li hikimatin, saboda wata hikima, ya lamuha, Allah shi kadai isanta, min qatlil khalifati, wajen kashe Sayyidina Usman, wa fatihi babal fitnati, da kuma buɗe ƙofa ta me, ta fitina. Mun ce muku daga zanga-zanga ne, kuma wa'annan munafukan da wa'annan Yahudawan su suka je suka shiryo zanga-zangar da ta kai kashe Sayyidina Usman. Yanzu an ce ana nan ana kururuwa. Yaushe ne ma aka ce za a sake wata? Akwai sabuntun wa? To, ranar samun yancin wa? Yancin kai. Eh, wai za a sake wata, haka aka ce. Yawa, wallahi duk sanda mun faɗa muku a nan gurin, mun ce muku ta hanyar jami'an tsaro sun sani wannan zanga-zangar da aka yi akwai hannun wasu mutane daga waje a cikinta. Akwai ko mutane in ba su yadda ba, ba suna kallon cewa wai rayuwa ba wanda ke musu cewa akwai matsaloli a ƙasar nan, ba mai musun su akwai. Yanzu ina ganin yaushe ne na ga wani bidiyo na ɗan Nijar yana faɗa cewa ta fuskar tsadar rayuwa ba ma a haɗa Najeriya da Nijar. Na faɗa, wani ya zo ya mun hujumi wanda ba su san abin da suke ba. Billahi lazi, yadda kuke ganin a nan rayuwa tana da tsada, Wallahi in ka shiga Nijar sai ka ga nan wasa ne, tun ma kafin abubuwa su zama haka ba. Yanzu wannan ruwan yanzu nawa katan ɗinsa yake? Eh, to shekara ɗaya da ta wuce, ba sai ka ɗauko ba, shekara ɗaya da ta wuce da wani abu, in ka shiga a kuɗin Nijar abin da muke sayan shi ya kai 5,000. 5,000. Shi ne ya ce yanzu ₦1,000 in ka haɗa a kuɗin Nijar ba za ta sai maka kwalban lemu guda biyu ba. Nawa kwalban lemu take ana har yanzu? Eh, to ina ganin yana faɗa cewa kwalba 1,000 ba za ta sai maka kwalban lemu guda biyu ba a Nijar. A'a, 1,000 a kuɗin Najeriya in ka canza ta a can, in ta koma sefa ba zai sai maka kwalban lemu guda biyu ba. Saboda haka in baka yawo a duniya, ita ƙasar baka gane kana tana da muhimmanci a gurinka sai ka fita daga cikinta ka tafi wata ƙasar. Eh, ko ka rusa ta. Eh, sannan za ka gane. Shi sa mu dai fatan da muke, Allah ya kawo mana sauƙi. Mu ba ma fatan rugujewa ƙasar nan, kuma ba mu da kowace maslaha a cikin tafa da ta wuce ta zauna lafiya makarantar da addini ba. Shine maslaha mu ba. Eh, yanzu dan karatun nan da ake zuwa a tsakanin magariba zuwa isha'i, zanga-zangar da aka ɗauko, inda an ci gaba da yin ta ba ɗaya ba, da Allah waye zai tare a nan gurin yin wannan karatun? Eh, kun ga zai wahala. To shine sai malam yake cewa a wa zakara wa zalika, wannan ba'ada an aqsama Usmanu, bayan Usman ya yi rantsuwa ala sahabati, akan sahabbai alladhina kanu fi dari, waɗanda suke gida, liddifa'i anhu, wadan kariya akan shi, an yi turkuhu, cewa su ƙyale shi, wayan sarifu, su juya, ila manazilihim, zuwa gidansu, wa Allah yarfa'u, kada su daga silahan makami akan shi, kama zakarahu Khalifatu bin Khayyat fi tarihihi, kama yadda ya ambata a cikin tarihinsa a shafi 183 da 173 da 174, bi asani da rijalu hasiqatun, da kuma kitabu Asrul Khilafa ar-Rashida shafi na 424, 426, 430, da kuma 438 da Akramul Umari, da kitabu ta haƙiƙa mawqifus sahaba fil fitan, mujalladi na 1, shafi na 467 da 473, da kuma mujalladi na 2, shafi na 14 da shafi na 42, da Muhammad Amhazun, da kuma kitabu Istishhad Usman wa Waqa'atul Jamal, shafi na 121, li Khalid al-Ghayth. To shine malam yake cewa qala Ibn Kasir, al-Imam Ibn Kasir ya ce wa sababu zalika, sababin wannan, annahu ra'a fil manami ru'ya, ya gani a cikin mafarki, dallat ala iktirabi ajalihi, ya gani a mafarki abin da ke nuna cewa ajali ya kusa, zai koma zuwa ga Allah. Fastaslama li amrillahi raja'a mawqudihi, sai in miƙawa Allah al'amarinsa saboda yana ƙaunar abin alƙawarin Allah, wa shauƙan ila rasulillahi, sannan da kuma bege zuwa ga annabi, wali yakuna khayra ibn wali yakuna, dan ya kasance khayra ibn adama, mafi alherin ƴaƴan annabi guda Adamu guda biyu. Da wancan guda biyun da Allah ya ce watul alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu. Kaga la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadi ilayka liaqtulaka. Ku in kun yi amfani da dama ku don ku cutar da ni ku kashe ni, ni ba zan yi ba, saboda inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talaka. Inni uridu an tabu bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nari wa dhalika jazaa'u zalimi. Wannan shine sakamako na azzalimi ko da haka sai zamanto wa qad kana ra'ayi sahaba, ra'ayin sahabbai ya kasance fi haula'il qatala, a cikin wa'annan wa'anda suka zo kisan, min al-khawarij, akwai khawarij, wal munafiqina, da munafiqai, wadihan, a fili yake, ashaddal wuduhi, mafi bayyana a fili. Gashi nan a ƙasa nan ba na uku ya ce wancan maganar da ya kawo ta Ibnu Kasir tana cikin Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 7, shafi 199. Na uku ya ce lam yakun as-sahabatu min al-muta'amirina, Sahabbai ba sa cikin wa'inda aka zauna mitin na sirri da su ala Uthman, akan Usman, kama sawwarahum al-kadhabatul fajara, kamar yadda wasu mutane fajirai makaryata suka suranta haka, min al-ikhbariyina, cikin wa'inda suke ba da labari da wasunsu. Wannan ka duba, unzur ba'd al-amsilati min hadha al-iftira wa adillati butlanihi wa raddihi fi kitab tahqiq mawqif as-sahaba, a mujalladi na biyu, shafi na 14 da shafi na 17, 18, zaka ga wannan. To sai ce wa qad kana ra'ayu sahaba, ra'ayin sahabbai ya kasance a fi ha'ula'i al-qatalati min al-khawarij wal munafiqin wadihan ashadd al-wuduh bima thabata ladayhim, da abin da ya tabbata gare su min ahaditha, na hadisi an Rasulullahi fi fadli Usman, akan falalar Usman, wa ma basharahu bihi, da abin da annabi sai na Usman bishara da shi, wa bima sabata fi haqqi ha'ula'il munafiqina, da kuma abin da ya tabbata cikin haƙƙin wa'annan munafikan. Wa ha hiya ta'ifatun fi ma ja'a fihim, ga wani ɓangare ne cikin abin da izo daga gurin su. Rawa Ibnu Jaririn bi sanadihi an Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, innal gawga min ahli al-amsari, lalle wawaye daga cikin mutanen birane, wa ahlil miyahi, daga cikin ahlul miyah, wa abida ahlil Madinati, da kuma wasu daga cikin bayin mutanen Madina, istama'u, sun taru. Thumma zakara, sannan ta ambaci ma naqamuhu ala Uthman, abin da suka kyamata akan Sayyidina Usman. Ku fahimci wani abu, harkar shugabanci tana da wahala, musamman mu a nan. Shi yasa na faɗa muku na ce ku duba fa Sayyidina Usman ne fa, cikin tuhumar da ake masa guda 20, daga ciki har da ya naɗa ‘yan uwansa akan mulki, ya zama su dangi. Wannan fa kalifan manzan Allah ne, daga cikin dalilan da ya kai zuwa ga kashe shi, ya zo ya naɗa ‘yan uwan shi, ya babba su mulki. Domin kuma ka naɗa ɗan uwanka ba shi ya dame mu ba, ya cancanta shi ne abin da ya dame mu. In ya cancanta, kalas. To yana daga cikin fa abin da aka dinga wa ƙasashen Laraba ana rusa su, sai a ce ai suwana sun mamaye ƙasa, ya zama mulukiya yau shekara 40, shekara 100 kaza suna mulki, dole a juya ƙasa kowa ya. To daga kwaɗaita wa mutane mulki, daga su mu ma sai mun samu, sai kuma a zo a rusa ƙasar gaba ɗaya. Haka aka dinga. Yanzu ɗan Saudiya, ɗan ƙasar Saudiya, ina ruwan shi da wake mulki? Eh, baka da matsalar abin da zaka ci, baka da matsala a hanya, baka da matsalar karatu, baka da matsala a harkar lafiya. To ina ruwanka da wake mulki? Ba abin da ya dame ka. Mun faɗa muku mun ci yayin da suka lura daga cikin matsalar mutane akwai harkar ilimi. Ƙauye za ka je ka gani, duk ƙauyen da kake gani ƙauye ko gida biyar ne, dole ya zama ƙauyen yana da lafiyayyen titi, akwai ruwa, akwai wuta, za a akwai asibiti, akwai fire service da police. Eh, sannan in an lura ku mutanen ƙauye ne, saboda Balarabe ɗan ƙauye yana da matsala haka kawai, ya fi kowa rikici. Billahi lazi, duk yadda kake ganin Fulani na ƙauye suna da matsala, billahi lazi Balaraban ƙauye ya fi ba Fulatani matsala. Wal'a to ka duba ka kalla mana, tun annabi yana da rai, mutumin da zai zo zai wa annabi tambaya ce na zo ne zan maka tambaya, kuma wallahi zan matsa maka. Ka tura ɗan saƙo ya je garinmu ya ce kaza kaza kaza, ka rantsi da Allah, Allah ne ya aiko ka. Akwai ba inda aka ba mu labari ce ana samun matsala in sun zo tsallaka titi da mota, sai aka ce musu idan sun zo tsallakawa su dinga dubawa daga can sai sun ga ba motar da take zuwa, sannan sai su tsallaka. Sai mutum ya je su irin abin hangen nesa ɗin nan. Kun gane abin hangen nesa? In ya zo zai tsallaka titi sai ya sa abin hangen nesa, sai ya duba, sai ya tabbatar da cewa shi dai bai ga wata mota na zuwa ba, sai ya ajiye abin hangen nesa, sai danno mota, ba ruwan shi. To kaga daga sanda ya duba bai ga mai zuwa ba, dan Allah kafin ya ajiye wata mota ta tauko ba ta taho ba. To ba ruwan shi, shi dai in a farko ya riga ya duba da wannan abin hangen nesa bai ga mota na zuwa ba, to da ya fi ajiye shi zai danno titi ne kawai da gudu, saboda bala'in ƙauyenci. Amma haka idan sun ce ba za su yi karatu da safe ba saboda makiyaya ne su, ko za su tafi gona noma, Sai a ga wani lokaci suke da shi, bayan azahar ko la'asar ko da daddare bayan isha'i. Haka fa malamai za su zo da daddare, shine lokacin da suke da shi, lokacin za a yi musu karatu. Har da lambu na shaƙatawa da wasa da komai. Ka ga lambu a bayan gari malam, sai kaya mamaki. To wanda ke rayuwa irin wancan, ina ruwanka da wani wake gwamnati? Shi yasa su a can a Saudiya ma, kafin kai ma ɗan ƙasa bayani cewa ma ana cutarsa, aiki ne. Kafin ma ya gamsu ya ana cuta, aiki ne a kanka kafin ma ka gamsar da shi ana cuta. Saboda shi baka ma san ta ina za ka fara mai ba. Amma yanzu ka kalli makarantun maka ga yadda suka koma makarantu. Yasa na faɗa muku, na yi magana da wani babban mutum, ya ce wallahi malam, ya kamata mu shugabanni mu ji tsoron Allah. Ya ce yanzu harkar ko ɗazu na ga wata makaranta a Kano da aka nuna ta gwamnati. Yanzu duk wanda ke so ɗansa i nagartaccen karatu, duk wanda ka ga ɗan shi a makarantar gwamnati tun daga firamare da sakandare, wallahi sai dan lalura ta kai ɗan, dan bai yadda zai, bai da yadda zai. Can ɗin akwai makarantu na kuɗi private, amma an inganta su na gwamnati inganta wadda baka da yadda za ka yi ka ce wai ɗanka ba zai samu ingantaccen ilimi a makarantar gwamnati ba, bai yiwa. Amma nan fa harkar asibiti sai a hankali. Haka ake ciki. Wadda haka bari mu karasa wannan gabar, sai mu tsaya nan, sai mu gani. Sun mazakarat ma na kamuhu ala Usman, fa qala, take cewa hiya umurun, wasu al'amura ne, qad subiqa biha, an gabata da ita, la yasluhu ghayruha, waninsa ba za su wato a inganta ba gare shi. Fataba'ahum wa naza'a lahum anha istilahan lahum, falam yajidu hujjatan wala uzran. Da haka sai ya zamanto fataba'ahum, sai suka bi shi akan ta, wa naza'a lahum anha istislahan lahum, falam yajidu hujjatan wala uzran. Da haka lokacin da ba su samu wata hujja ko uzuri ba, khalaju wa badaru. Saboda yanayi na lokaci, Malam Ali ya nuna min bari mu tsaya nan. Rawa Ibnu Jarir, al-Imam Ibnu Jarir ya rawaito. In mun zo sai mu tashi nan, sai mu ga abin da za mu abin nan. Magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita, mun san ɗaya daga cikin ababen da suka dame mu a nan.